Saƙo na musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafin ba sa samun labarinmu mai suna Imtihal a inda muke saka shi, in dai ba a kan YouTube ba. To yanzu dai muna sa labarin Imtihal a cikin YouTube cikin wani sabon dandali mai suna Duniyar Hausa Novels. Kawai kai tsaye ku yi searching da sunan Imtihal ko kuma direct ku yi searching da sunan Duniyar Hausa Novels domin samun labarin Imtihal. Kada ku manta idan kun je ku danna subscribe domin samun labarin a duk lokacin da muka ɗora shi a kan YouTube. Muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke tare da mu. Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 12 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Gani yake kamar ba tafiya mai mashin ɗin yake ba, duk da ya san ya tsira don ba za ma su san inda ya bi ba. Ya yi tsaki ya ce, "Malam, ajiye ni nan da Allah." Mai mashin ɗin ya yi fakin, Abu Turab ya fito sai ya ce, "Sai dai ka yi haƙuri, ba ni da kuɗi." Daga haka ya yi gaba da sauri. Mai mashin ɗin ya bi shi da kallo, yanzu kawai so yake ya gan shi a gidan Hajiya Mariya. Ya san tun da ya faɗin ma Mami kamar an je an ɗauko Samanta an ba iyayenta ne. Makullin motarsa dama tun da aka kai sa shi guardroom Abba ya karɓe da wayoyinsa. Wani bike ya tsayar yana kallon mutumin da ke kai ya ce, "Don Allah malam, ka goya ni zuwa ƙofar Nasarawa idan ba damuwa." Mutumin ya ce, "Ba can na yi ba ai, na ma kawo gida, ka ga inda zan shiga." Abu Turab ya ce, "To don Allah ara min bike ɗin nan naka, zan dawo maka da shi." Wani kallo mutumin ke ma Abu Turab daga sama har ƙasa, baki a buɗe. Abu Turab ya dafa sai ya ce, "Na maka kama da ɓarawo?" Shi dai mutumin kallonsa kawai yake. Abu Turab ya fisge key ɗin ya ce, "Na fi ƙarfin satan mashin, kuma I think da wuya a ga ɓarawo mai suna Aliyu Haidar. Sauka akan mashin ɗin kawai malam." Kamar soko haka mutumin ya sauka. Abu Turab ya hau ya tada mashin ɗin ya fita da gudu ya hau kan titi. Mutumin ya saki baki bayan Abu Turab ya wuce yana kallon shi yana cewa yau da ya haɗu da ɗan rufa ido. Cikin ƙanƙanin lokaci Abu Turab ya iso gidan Hajiya Mariya. A sanye ya same ta a falo, ya ƙarasa ya zauna ya ce, "Momi." Ta kalle shi ta ce, "Me ka ce ma mami?" Shiru ya yi sai kuma ya miƙe da sauri ya ce, "Tana ina momi?" Hajiya Mariya ta ce, "Kaga ka haɗa ni da mami, sai da na ce kar ka faɗa mata ta cewa tana nan. To insha Allahu na san duk inda suke yanzu ma, na san sun kusan zuwa." Abu Turab ya zaro ido ya nufi bedroom ɗinta da sauri ya samu Samanta a kwance amma idonta biyu. Ya ƙarasa ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Za mu tafi yanzu yanzun nan." Miƙewa zaune ta yi, ya miƙe ya fita, ta bi bayan shi. Durƙusawa ya yi kusa da Hajiya Mariya ya ce, "Momi, babu kuɗi a hannuna." Miƙewa ta yi cikin harshen Fulanci ta ce ya same ta a ɗaki. Bin bayan ta yi ta zauna ta ce, "To yanzu ina za ku Aliyu?" Ya shafa kai ya ce, "Anywhere mom, kawai ki ban kuɗi kafin su ƙaraso." Miƙewa ta yi ta ɗau purse ɗinta ta buɗe, 3,000 ce kaɗai a ciki. Yanzu amma ga ATM card ɗina nan, ka tafi da shi. Duk biyun ta haɗa masa ya karɓa. To ya ce to ta yaya zan same ta ce to ta yaya zan same ka, na kira wayarka duk switch off. Ya ce Abba ya karɓe wayar, ina da lambar ki, zan kira ki idan na samu waya. Daga haka ya juya ya fice, ta bisa da kallo. Can ta fita ita ma tana kallon Samanta ta ce, "To zan kira ku, kin ji daughter?" Samanta ta gyaɗa mata kai cikin sanyin murya ta ce, "Na gode mom." Daga haka tafi bayansa. Hajiya Mariya ta bi su da kallo cike da tausayi. Suna fita Abu Turab ya kalle ta ya langwaɓar da kai ya ce, "Samha, bike ne za mu hau fa." Ta kalli mashin ɗin sannan ta girgiza kai ta ce, "Ban iya hawa ba." Dariya ta bashi ya ce, "To ba sai in ɗaura ki ba?" Ta koma baya da sauri ta ce, "No, ni ban taɓa hawa ba, bana so." Gani ya lokaci za su ɓata nan ya ce, "To biyo ni kawai mu tafi da sauri." Ta bi shi da sauri suka fita. Wata hanyar daban suka ɗauka suka iso main road. Ya tsayar da mashin suka hau. Mai mashin ɗin ya tambaye sa inda za su je, ya ce mu je gaba kawai. Samanta ta kalle shi ta ce, "Ina za mu je?" Kasa ce mata komai ya ganin yadda idonta ya faɗa. Ya kamo hannunta a hankali ya ce, "I'm sorry for everything, Sama." Bata ce komai ba ya kalli mai adaidaitan ya ce, "Jan bulo za ka kai mu." Suna isa mai adaidaitan ya yi fakin daidai inda Abu Turab ya ce ya yi.
Yana sauka ita ma ta fito, ya miƙa masa 1,000 hannunsa ya ba shi canji, ya kalle ta ya ce, "Mu je." Bin bayansa ta yi, ya ƙwanƙwasa gate, mai gadi ya buɗe. Suna gaisawa ya shiga gidan, ita ma haka. Sai a sannan a hankali ta ce, "Doctor, ina ne nan?" Ya kalle ta ya ce, "Gidansu abokina ne, babu wayar da zan kira shi, shi ya sa muka zo." Farida ƙanwar Mujahid na zaune ƙarƙashin umbrella tree, da alamar assignment take. Tana ganin su ta miƙe ta ce, "La ya Ali, daga ina?" Ya ce, "Mujahid yana nan?" Ta ce, "Eh, yana nan." Ya ce, "Ki ce ina jiransa." Ta ce, "To shi kenan." Sannan ta kalli Samanta ta ce, "Sannu da zuwa." Samanta ta saka mata murmushi ta ce, "Na gode." Daga haka yarinyar ta wuce ciki. Ya kalli Samanta ya ce, "Mu je ki zauna." Bin bayansa ta yi suka zauna a ƙarƙashin bishiya. Ba a ɗau lokaci ba Mujahid ya fito. Ya zaro ido yana kallon Abu Turab ya ce, "Daga ina haka?" Abu Turab bai tanka masa ba har ya ƙaraso ya ja kujera ya zauna yana kallon Samanta, murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Sannu 'yan mata." Samanta ta sunkuyar da kai ta ce, "Ina yini?" Ya amsa da fara'arsa. Abu Turab ya ce, "Kira su Farida su shiga da ita ciki. Za mu ɗan fita ne da kai yanzu." Mujahid ya ce, "Okay." Ya ciro waya ya kira ƙanwarsa ta fito. Abu Turab ya kalli Samanta ya ce, "Sama, ku shiga ciki, I am coming back soon." Kallonsa kawai take yi, lokaci ɗaya idonta ya kaɗa. Miƙewa ya da sauri ya ce, "Yanzu fa zan dawo, Samha." Ɗago kai ta yi suka bar gun, daga Mujahid har ƙanwarsa suka bi ta da kallo. Jikin flowers ya tsaya ya ɗaga kanta yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Ko ba ki son nan ɗin ne?" Ta girgiza kai bata ce komai ba. A hankali ya raɗa mata can ƙasa ya ce, "Yanzu yanzu za mu dawo, kar ki damu." Daga haka ya kama hannunta suka dawo inda suke, ya haɗa ta da Farida suka shiga cikin gidan. A motar Mujahid suka bar gidan. Sun ɗan yi nisa Mujahid ya ce, "Kai malam, wai ina za mu je?" Abu Turab ya ce, "Yi parking mu yi magana." Mujahid ya yi yanda ya ce sannan ya ce, Wannan ba yarinyar nan da ka taɓa kawowa clinic ba ce? Dama budurwarka ce?" Abu Turab ya ce, "Ni dai ka saurare ni, ina son please ka yi min wani taimako." Mujahid ya ce, "Na me?" Abu Turab ya ce, "Laifi na yi ma Abba. So nake ka yi pretending baka san komai ba, ka je can gidanmu da sunan ka je ɗaukan ajiyarka. Sai ka duba briefcase ɗina a bedroom ɗina, ka ɗauko min gaba ɗaya credential ɗina ka kawo min. Sannan akwai ATM card ɗina har biyu a gaban mirror, ka ɗauko min. Please dan Allah ka taimaka." Tun da ya fara magana Mujahid ya buɗe baki yana kallon shi. Can ya fashe da dariya ya ce, "Me kai kuma?" Abu Turab ya taɓe baki ya ce, "Oho dai, kawai ni dai tun safe ake ta cin zalina, ka je yanzu please." Mujahid ya ce, "Abban na gida ne?" Abu Turab ya ce, "Maybe." Mujahid ya girgiza kai ya ce, "In dai yana nan to ni ba zan iya ba sam." Abu Turab ya ce, "Okay, haka za ka yi min ko?" Mujahid ya ce, "No, gaskiya kenan fa. To ita kuma yarinyar nan da kake yawo da ita fa?" Abu Turab ya shafa kansa ya ce, "Ka ga wannan dogon labari ne, yanzu ka yi abin da na ce, idan ka dawo sai in baka labarin." Mujahid ya shiru sannan ya ce, "Ka fa san halin dad ɗinka, zai iya gano haɗa baki muka yi, why not ba za ka bari sai da daddare ba?" Abu Turab ya yi tsaki ya ce, "Kai dai ka je yanzu ya kawai. Kawai ka yi kamar baka san me yake faruwa ba, sai ka ce kana kiran layukana amma duk a kashe. But ka bani ɗaya wayarka in case of anything sai ka kira ni." Mujahid ya ce, "No, gaskiya ka bari da daddare." Abu Turab ya shiru sai kuma ya ce, "To shikenan." Mujahid ya ce, "Da mota ta zan je?" Abu Turab ya ce, "A'a, kawai ka ɗau ka hau mashin, babu wanda zai zargi komai kenan. Kana zuwa kuma ni za ka fara tambaya." Mujahid ya ce, "Okay." Gidan wani abokinsa suka tafi suka tsayar da har bayan magariba suka tsaya a gidan. Abu Turab dai gaba ɗaya hankalinsa na kan Samanta, duk da sun yi waya ya fi sau 10 da wayar Farida. Bakwai da kusan rabi Abu Turab ya ce, "To ka ga har dare ya yi kuma, Mujahid ka tashi ka je kawai." Mujahid ya ce, "Ni dai anya zan je kuwa?" Abu Turab ya marairaice masa, da ƙyar ya kuma lallaɓa shi har ya amince, daga ƙarshe ya ce, To ina zan same ka?" Abu Turab ya ce, "Ina nan zan jira ka har ka dawo." Daga haka Mujahid ya fita ya ɗau mai mashin ya wuce. Mujahid na isa ya ji gate a kulle, wato sai da ya zaga ɗaya gate ɗin babu yanda ya iya haka ya zaga. Yana shiga ya gaida sojojin da ke wajen.
Sai da gabansa ya faɗi ganin Abba a compound ɗin gidan suna magana sanye da wani abokinsa da yake da kaki, alamar abokinsa ne don compound ɗin akwai haske sosai. Yana ganin sa ya yi ƙasa da kai har ya isa gabansu, ya rusuna ya gaida su, duk suka amsa. Abba ya ce, "Daga ina haka?" Mujahid ya ce, "Daga gida nake Abba, gun Abu Turab na zo." Abba ya ce, "Okay." Abokin Abba ya ce, "Abu Turab ɗin ai baya nan." Mujahid ya ce, "Oh, kuma ina ta kiran wayarsa tun rana baya shiga, dama akwai ajiyar da na bashi ne zan karɓa ne, bari na je in duba ko ƙofarsa a buɗe yake." Abba ya ce, "Okay." Mujahid ya sauke ajiyar zuciya ya nufi fat ɗin Abu Turab. Ya buɗe ya tadda gun ya shiga, ya ɗauko duk abin da Abu Turab ya ce masa sannan ya fito. Ya yi mamakin ganin sojoji biyu a tsaye kusa da balcony, sai dai bai ce musu komai ba ya wuce. Yana isa tsakiyar compound ɗin ya samu su Abba yanda ya bar su a tsaye, ya ƙarasa ya ce, "Abba, na ɗauka zan wuce." Abba na gyaɗa kai ya ce, "Okay." Ko rufe baki Abba bai yi ba Mujahid ya ji an cafke shi ta baya, ya juya da sauri ya ga wani soja ne. Sojan ya karɓe envelope ɗin da ke hannun shi ya ajiye a ƙasa, sannan ya fara caje aljihun wandonsa ya ciro ATM card ɗin ciki da wayarsa ya jefar a kan envelope ɗin. Abokin Abba ya durƙusa ya ɗau envelope ɗin yana buɗewa ya fito da abubuwan ciki. Banda zara ido babu abin da Mujahid yake. Abba ya karɓi takardun ya kalla sannan ya maida dubansa kan Mujahid. Gyaɗa kai yayi yana wani murmushi ya jefar da takardun kan envelope ɗin. Ya ce, "Wannan wasan naku ya yi kyau, kun yi ƙoƙari sosai daga kai har shi." Dukawa ya ɗau wayar Mujahid ya ce, "Akwai waya a hannunsa ko babu? Kuma kana yi min ƙarya ka san sai na sa an kai ka barrack yanzun nan." Mujahid banda zufa babu abin da yake yi. Cikin dakiya ya ce, "Eh Abba, akwai ɗaya wayata a wajen shi." Abokin Abba ya gyaɗa kai ya ce, "Good, ka kira sa kuma ka sa a handsfree ka ce ku haɗu a filin polo yanzun nan ya karɓi saƙon." Da ƙyar Mujahid ya ce to, nan ya shiga kiran ɗaya wayarsa da ke gun Abu Turab. Abu Turab da ya fita yana jiransa a mota, ya ɗaga kiran ta sauri ya ce, "Ya ne Mujahid, ka ɗauko?" Mujahid ya kalli Abba. Abba ya watsa masa wani firgitaccen kallo da sauri ya ce, "Eh, na ɗauko. Amma kana ji, mu haɗu a filin polo yanzun nan ka karɓa." Abu Turab ya shiru, murya can ƙasa ya ce, "Fuck you, ka bari an gano mu kenan." Daga haka ya katse wayar ya jefar da ita. Tada motar ya da sauri tunawa da Samantha da yi. Ya san dai Mujahid ya ga haza to fa zai iya cewa tana gidansu ma. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidansu Mujahid gabansa na faɗuwa. Kusan a tare suka shiga compound ɗin da ƙanwar Mujahid Aisha ta dawo daga makaranta. Ya amsa gaisuwar ta ya ce, Kina iya cewa baƙuwar da take ciki ina jiran ta, please ta yi sauri." Tare Samantha suka fito da Farida ta raka su har gun mota. Ya sosa kai ya ce, "Ki ce wa Umma ta yi haƙuri, ina nan zuwa zan gaida ita yanzu, sauri nake ji kuma kunya nake gashi shi yasa ban sa na shigo ba." Dariya kawai Farida ta ce, "Yaya Jahid fa?" Abu Turab ya ce, "Eh, yana nan dawowa." Daga haka ya sa Samantha ta shiga mota, shi ma ya shiga da sauri. Farida ta ɗaga musu hannu ya ja motar ya bar layin. Yana fita layin motar sojoji na shiga. Zaro ido ya yi don bai san ko sun gansa ba. Ya ƙara gudun tuƙinsa. Sai da suka ɗan yi nisa ya kalli Samantha ya ga idonta na waje. Wani tausayinta ne ya ji sosai ya kamo hannunta a hankali ya ce, "Sama." Kallonsa ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Kin ci abinci?" Kai kawai ta gyaɗa masa. Cikin sanyayyen murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kar ki sa ma kanki wata damuwa. Ina tare da ke a koda yaushe." Hawaye ya ga idonta ya yi ya sa duk damuwa ta dame shi, ya sa ya yi fakin ya ce, "Ba ki yarda da ni ba kenan Samha?" Ta fashe da kuka ta ce, "'Yan uwana nake tunawa da iyalinmu." Ya riƙe hannayenta duka biyun ya ce, "Ni ma na bijire masu ne duk saboda ke. Kin san irin neman da ake min yanzu? A guard room Abba ya saka ya aka kulle ni da safen nan, amma sai da na san yadda ne na fito. Na tura Mujahid can gida ya ɗauko min ATM card ɗina, shi ma yana can nasa an kulle shi. Yana can na san an kulle shi, yanzu kuma na san zai iya cewa kina gidansu, shi yasa na ɗauke ki. Duk na ɗauki wannan kasadan ne duk saboda ke, ina son ki sosai da sosai kuma zan iya yin komai a kanki." Hannu ya sa ya share hawayen da ke idonta ya ce, "Kar ki damu, Allah yana tare da mu." Sunkuyar da kai ta yi bata ce komai ba, ya ci gaba da tuƙinsa. A wani ATM ya tsaya ya ce yana zuwa sannan ya fita. Sai da ya fara duba nawa ne a akawun ɗin Sannan ya yi withdraw ɗin 50,000. Kamar an ce ya waiga, ya ga motar sojoji na ƙoƙarin shan kwana wajen bankin. Da sauri ya koma ya laɓe a jikin ATM ɗin. Ta gefen ido yake kallon motar, gabansa ya mugun faɗuwa ganin abokin abbansa da ya fito daga gaban motar. Sojoji huɗu ma suka sauka daga baya. Kamar ƙiftawar ido ya taho da gudu ya shige cikin mota. Ya yi wani ribas, bai damu da harbin da suka fara ba, ko kallon titin bai yi ba, ko mota na zuwa ya hau titin ya ja motarsa a guje. Samantha da duk ta gama rikicewa ta dinga ƙwala ihu a cikin motar. Ta madubi ya ga sojojin sun biyo su. Ya yo waje da ido ya ce kan bala'i, sai ka rantse tashi sama zai yi tsabar yadda yake gudu, don ma titin babu wasu motoci. Samantha da take ta rusa kuka sai cewa take, "Don Allah doctor ka tsaya, don Allah ka tsaya." Bai ko kalle ta ba bare ya san me take cewa. Hankalinsa ya gama tashi ganin sun kusatar da su a lokacin kuma suna wajejen Court Road. Bai damu da traffic ɗin da ya nuna masa green ba. Ya yi wani shakwana da gudu har ya kusa karo da wata mota ya kauce mata. Ya ci gaba da gudunsa, traffic ɗin nan ne ya taimaka musu suka samu distance tsakaninsu da sojojin nan. Sosai ya ga ƙarfin halin Samantha, don ya san da wata ce da tuni ta suma. Har ya hau titin Unguwa Uku bai sassauta gudun da yake ba. A can baya sosai yake hango motar sojojin. Bai son ya shiga wani layi su tadda traffic, shi yasa ya gwammace ya yi ta gudun a express. Hankalinsa ya tashi ganin man motar ya yi ƙasa sosai. Ya fara fita. Ya ga da nisa fa sosai tsakaninsu. Ya ja ya tsaya ya cire mukullin motar ya fito da sauri. Har lokacin kuɗin da ya withdraw a ATM card na aljihunsa. Ya zaga ya buɗe inda take ya fito da ita. Wani hanya kamar gona ya ja ta suka bi da gudu. Daji ya dinga gani sosai a gaba, amma hakan bai sa ya dakata ba. Ita kwa sai kuka take tana cewa ba za ta iya ba. A haka ya ja ta suka shiga dajin, bai damu da koma meye za su tarar a cikin dajin ba, ga uban duhu suka dinga ratsawa a haka. Tafiya sosai suka yi a ciki, ya ga kamar numfashinta na neman ɗaukewa tsabar gajiya, don janta kawai yake. Riƙo ta ya da sauri ya nemi ƙarƙashin wata bishiya ya zaunar da ita yana kallon ta. Banda ƙyallin idonta babu wani haske da yake gani a dajin. Ta riƙe hannayensa duka biyun da ƙyar ta ce, "Ruwa zan sha doctor." Mai da numfashi ya dinga yi yana kallon ta, can ya rintsa ido ya dinga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarsa. Buɗe idon da ya yi ya dafe kanshi, ta zame hannunta daga nashi ta fashe da kuka. Miƙewa ya yana dube-duben inda zai samo mata ruwa. Ya ji ya daki wani abu, da sauri ya duƙa yana laluba meye wannan. Ya ga wata 'yar buta ce da ruwa amma ba yawa a ciki. Ɗagawa ya yi duk da dai bai san ruwan meye ba, ya kai baki ya sha ya ji dai ruwa ne, sai dai da jin sa a baki ka san ba wani mai kyau ba ne. Ya haɗiya da ƙyar sannan ya kai mata. Karɓa ta yi ta sha gaba ɗaya, ya ajiye butar, ta riƙe hannunsa gam cikin rawar murya ta ce, "Ni fa tsoro nake ji doctor." Zaunawa ya yi gefenta ya jawo ta cikin murya can ƙasa ya ce, "Kar ki ji tsoro, ni ina nan zan ci gaba da kula da ke." Shiru ta yi ta yi lamo a jikinsa, wanda hakan ya sa ya dinga jin bugun zuciyarta. Kusan minti 30 a haka ta ɗago da sauri ta ga idonsa a runtse, a hankali ya buɗe yana kallon ƙasa, can ƙasa ta ji an ce, "Me kike kallo ne?" Zaro ido ta yi, wani uban ihu ta saka da ko'ina ya amsa, sai a sannan ya ga me ta gani, wato kunama ta gani, shi ba babba kuma shi ba ƙarami ba. Ya toshe bakinta ya sa ƙafa ya tura kunamar can gefe. Ko'ina na jikinta rawa yake ta dinga cewa, "Kunama ce fa." Ya kai bakinsa a kan kunnenta ya ce, "Ai ki shiru, na gama kashe ta." Jin ba za ta yi shiru ba ya lumshe ido ya rungume ta gam. A hankali.